Bayan abin da ya zama wajibi akan iyaye na tarbiyya, menene abin da ya kamaci unguwanninmu cikin abin da ya shafi tarbiyyar matasa? Ai shine na faɗa cewa a masallatai a samu kwamitin ɗa'a da tarbiyya da kuma kwamitin sulhu da maslaha. Shi kwamitin ɗa'a da tarbiyya, da na san mun yi yunƙurin kafa wannan, har an yi rijista ma, ban san ko an gama ba. An yi rijista, muna yin taro, da muna mitin a Darus Sunna, wanda duk dattijan unguwan nan da duk nan baya gaba ɗaya. Wa cire batirin, abubuwan sola duk an ciccire, gulab-gulab na ƙofar gida duk an cire, komai sacewa ake yi, saboda an tara matasa ba aikin yi. Tunda ta kai yanzu za a shiga makabarta, irin allon da ake cewa Allah ya ji kan Malam Shehu, an cire allon Malam Shehu. A gani slab ɗin kwata duk an ciccire su, an fasa, an cire rodika. Saboda haka abin ya yi yawa, shine muka yi meeting, mun daɗe muna meeting, an yi na ɗaya, na biyu, na uku, aka kai ga a yi rijista, a yi CAC rijista, a zo a kafa kwamiti, strong committee a unguwa, wanda zai aiki guda uku. Aikin farko shine nema wa yaran nan mafita. Duk wanda suka gama karatu a zauna a tattauna ya za a sama musu aikin yi, su shiga a samu sana'a. Wanda ba su yi karatu ba, ya za a mai da su su je su yi karatu. Wanda kuma suka fara shaye-shaye, ya za a forming ɗinsu, a raba su da wannan. Kuma ko ɗan gidan waye, kowa ya sa hannu, ko ɗansa aka samu yana wannan abin, a hukunta shi, a haɗu unguwa a hukunta shi. An yi nisa, an yi nisa, ban san inda aka tsaya ba. Kai muka sa ciyaman ko? Waye ciyaman? Gwarzo ne. To me ya faru? Kun san aikin Allah shi ba gajiya aka dinga. Tun ana zuwa mitin a zo mutum 50, mutum 70, sai aka dinga zuwa, sai a zo 20, sai a zo 10, sai a zo wata ran 5. To na san matsala, mutane ba sa son a sa mitin, ba a fara lokacin da aka ce ba, ba a tashi lokacin da aka ce ba. Wasu sun zo ba su iya yin magana ba sai sun yi da tsawo. To da ko sai suke ganin za su tafi ɗaurin aure, za su huta, za su kaza, su kaza. Amma wallahi da an yi haƙuri an kafa wannan kwamitin, da 'yan unguwan nan sun ga amfaninsa kuma sun ga alherinsa. Domin an haɗa akan cewa duk wanda bai da sana'a a unguwan nan sai an yadda za a samu masa sana'a. In ma jari za a yi karo-karo, a bashi jari ya fara wata sana'a za a yi. Wanda suka fara shaye-shaye za a tattara su a yi musu nasiha, ba su shawara, a kai su asibiti a duba matsalolinsu a duba. Wanda ya ƙi kuma za a haɗa shi da hukuma a je a garkame shi. Wannan tsarin da ba shi ne muka fito da shi yanzu aka yi aka kai me yake damun ka? Kai kaza, kai ne dama shugaban masu kwatan wayan, to kai ne kuma yanzu mun naɗa ka kai ɗan sanda ne mai kama masu kwatan waya. To kai daga yau fa wato gyara fa aka yi shi da hikima yana da amfani. Mun taba zuwa wata unguwa za mu gina masallaci a wata unguwa. Sai aka ce mu ai kuna aje bulo za a kwashi. Yashin ma kwashe shi za a daddare ce to yanzu ya zami. Na ce su waye suke kwashewa? Aka faɗi sunan wasu yara, sunayen ma ba irin namu ba ne. Duk can suka samo shi daban-daban. Da na ce to wa wani yaro ne ya fi ƙiriniya, ya fi ƙin ji a unguwan nan? Aka ce wane ne, aka faɗi sunan, sun ce to a kira mun shi. Zan ce to kai ya muka tafa? Yaya so muke mu gina masallaci a nan, to shine muke neman ya za a yi. Ya malam ba matsala. Na ce to ai an ce an mun aje rodin mu ko mun aje simintin mu kwashewa za a yi. Shi da muke so mu baka gadi. Za mu dinga biyan ka 20,000 duk wata. Ta ba matsala. Za a yi insha Allah malam, ba abin da za a taɓa. Na ce to mun gode. Ana yi magariba ya ce duk a kira musu yana kai wannan yashin da wannan simintin da wannan dutsen, wallahi tallahi duk wanda ya taba a bakacin hannunsa. Kai kama taba din ma mana. Kun sa abin mamaki, da aka gina masallacin aka gama gina yanzu yana cikin ladanan. So jawo su a jiki ya fi sauƙi, ka jawo su a jiki kai musu magana ta yare, yanzu kun ji tsit kake ji.
To duk sauran matsalolin aka bibbi su za a iya shashawo kansu. To da unguwanni sun shiga wannan aikin, a ce kowace unguwa akwai irin wannan kwamitin, ‘ya'yanmu ne, mu muka haife su. Dan ɗanka yana ƙin ji, ɗana ne yake ƙin ji. Dan na yana zuwa makaranta, naka baya zuwa, nakan da baya zuwa in ji nawa ne baya zuwa. Domin dan ɗana ya je makaranta ba wani abin kirki ne ba, dama ya kamata ya je. Amma a ga makocin kawo abinci gidansa. Lokacin da za a yi shayi, duk haɗa yaran unguwa ake yi. In za a sa makaranta, gaba ɗaya ake haɗawa a sa. In baka je makaranta ba, duk makoci zai kama kunnenka, sai dai ka ji ka an dire ka a makaranta. Ba zai bakka ba dan kai ba ɗansa ba ne. Amma yanzu wata matsala ta iyayen ne. Da an zo ana mitin akan ɗan, sai ce yanzu duk mitin ɗin nan da ake, a rasa wanda aka tsana, a rasa wanda ba a so a unguwan nan sai ɗana. To ni a ban min ɗana, komai ma me yayi. Soyayya da shagwaba ta ‘ya'ya ba a san a hukunta su. Yasa wasu lokutan in ma an yi kwamitin, an ga ɗan wane shi yake rashin kirki, an kira babansa sai ya ƙi zuwa. Ko an ce za a hukunta ɗansa, ya zo yana gunguni cewa an ƙi ɗansa a unguwa, ana masa sharri, mata su dinga zugo shi daga gida. Yanzu kai da kai za a yi mitin a cutar da zuriyarka, su ina ‘ya'yansu? Sai ka ga mitin ya lalace. Wannan abin wallahi da an yi haƙuri an yi shi, ina tabbatar muku za a samu alheri mai yawa. Kuma yanzu a wasu guraren dole ma ta sa ana yin. Tunda yanzu ta kai yanzu unguwanni yanzu gate ake musu. Gate ake yi. Bindigogi mutane suke suwa suna gadin kansu da daddare. Kuma gadin nan fa ba fa wani ne can yake zuwa daga nesa ba, ƴaƴanmu ne fa unguwar. Mu ɗin ne da ƴaƴanmu muke gadin kanmu kan ƴaƴanmu su buge mu da daddare. Wannan shine matsalar. Saboda haka tarbiyyar nan ta unguwa lan aka yi haƙuri, masallatai kaɗai za su shawo kan matsalar nan. Da hikima, da zama, da tattaunawa, da ba da shawara, da ɗaukan mataki zai warware mana matsalar nan. So ina ga insha Allah, Alhaji Muhammad Balangu za ya haƙuri a sake dawo da kwamitin nan, a gayyato mutane a sake mitin ɗin nan insha Allah. Wanda ya ce malam a kan ciniki cikin ciniki. To malam, idan aka ajiye abu aka ce wanda ya fi farashi a saida masa, wannan ana kiransa muzayada, bai'ul muzayada. Shi ai ba wanda ya siya. Kamar yanzu wannan sai a ce wannan waya aje ta nan. Jama'a, ga waya nan ta siyarwa, wa zai taya? Ai nan ba wanda ya siya. Ce da masa kowace mace 5,000. Da ko wanda zai a musulunci ana kiransa bai'ul muzayada. Wannan ya ƙara, wannan ya ƙara, har sai an je farashin da ka ji ba wanda ya ƙara sai ka siyar. Wannan akwai shi a musulunci. Shi wannan mutum ne shi kaɗai ya je ya cinikinsa. An kusa daidaitawa sai ka samu labari, ai wane fa ya sai kaza, ya sai motar nan, ko ya sai gidan nan, ko ya sai filin nan, ko ya sai kayan nan, ko an masa kaza, sai ka ji an masa ragi. Shi ake kira albayu ala bai akhihi. Sannan akwai kuma najish. Shi kuma najish ba siya za ka yi ba, amma za ka zo ka taya yadda ba wanda zai iya siya. Daga nan kuma ka sawa mai abin buri, abinsa zai miliyan 5, sai ka zo ka ce ai wannan zai 20. Wanda bai siya 20 ba, kai ni ka sai mun 20 din ma. Sai ce ya sayan maka 20, ka ce to bari zan duba. Kaga duk wanda ya zo yanzu ba zai saurare shi ba, kai kuma ka ƙi siya, sannan kai ka zuga shi, kuma wanda ya zo zai faɗa ziranka. Wasu ma shirya su ake musamman su je su yi haka, musamman wajen ma sai da raguna da ma sai da kaya. Sai a ce kawai ka zo da babbar riga, kawai ka zo a mota, kai kwana, ka tsaya a gurin ka ce kaza. Don so da ke mutane su ji su faɗa ka tayinka, dama abin ba zai kai haka ba. Shine najish. Annabi ya hana alayhi salatu wasallam. Duk abin da zai kawo rashin fahimta tsakanin juna, annabi sallallahu alaihi sai da ya karkade shi, ce kada a yi. Da wannan kaga shine bambanci tsakanin bai'ul muzayada da kuma albai'u ala bai'i akhihi da kuma bai'un najish. Duka ukun nan suna da bambanci. Bai'ul muzayada ba wanda ya siya, amma gashi an aje a tsakiya ana neman farashi. Wannan kuma wani ne can yana cinikinsa, ka samu labari ya siya da arha, za a siya masa da arha, sai kuma ka zo ka ƙara dan ka siya a kore shi. Ko ya fara neman aure, ya yi nisa, an kusa daidaitawa, sai ka zo ka kai ƙari, ka zo da abubuwan da ka san ba shi da shi nan da nan, kuma dama late comer ake kiransa ko in ka.
Ka zo ƙarshe ƙarshen nan shi ya gama shan wahala, in ka tattara abin da ya kashe a shekara ka bayar da na wata guda, shikenan sai a ga yawansa, sai a sallame shi, sai a karɓi naka kayan. To kaga wannan duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To Allah ya sa mu dace. To abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, da muka kuskure ko insha Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum.